Fas'al bihi khabira wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man Rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Abu ɗaya ko biyu da nake so in dan tuna mana shine nan da Allah yake cewa wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdihi. Wannan tasbihi da aka ce da kuma yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun taɓa biyawa a nan, sai dai a maimaita a yanzu. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, hadisin Bukhari, manzan Allah yana cewa man ta'arra min al-laili, duk wanda ya kwanta bacci da daddare sai ya farka cikin dare, ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5 ko ƙasa da haka, kawai ya ji ya farka cikin dare. Lokacin da ya farka, manzo Allah ya ce, sai ya ce, shi wanda ya farka sai yake cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce duk wanda ya farka daga bacci ya biya wannan abin, ya ce Allahumma ghafirli, manzo Allah ya ce wallahi sai an gafarta mai. Manzo Allah ya ce ko kuma ya daga hannu ya roki Allah wata buƙata ta shi, manzo Allah ya ce za a biya mai buƙatar shi. Abu Huraira ya taɓa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce man as'alun nasi ya Rasulullah, wai cikin mutane waye yafi kowa rabauta da dacewa? Manzo Allah sai ya ce da Abu Huraira, ya ce na yi tsammanin dama ba wanda zai riga tambaya na wannan tambayar da cikin mutane in ba kai ba, gashi kuma ka tambaya. Sai ya ce wanda ya fi kowa cikin mutane shine wanda ya ce la ilaha illallah khalisan min qalbihi, wanda ya biya kalmar shahada yana mai imani da ita a ran shi, wannan ran tashin kiyama ba kaman shi. Ya zo a hadisi ingantacce, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, a yini ɗaya wanda ya biya tasbihi ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100, manzo Allah ya ce za a kankare mai zinuban shi koda sun kai yawan kumfan teku. Manzo Allah ya ce wanda ya biya wannan zikirin a ranar tashin kiyama, in ana irga ayyukan bayi da aka yi a wannan ranar, ba wanda ya kai shi lada sai wanda ya biya irin abin da ya biya ko ya ƙara akan haka. Da haka lokacin da mutum ya zauna bayan sallah asubahi ko azahar ko kowace sallah, ya zauna yana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko ɗaya daga cikin tasbihai da aka sani sanannu ingantattu waɗanda an samo asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah in mutum ya biya wannan zai taimake shi a duniya, zai taimake shi a lahira. Allah ya sa mu dace. Sai abu na biyu, mun biya aya jiya da take cewa qul ma as'alukum alaihi min ajrin illa man sha'a ay yattakhidha ila rabbih sabila. Mun yi bayani a taƙaice kuma mun yi ishara. A Qur'ani Allah yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khudh min amwalihim sadaqatan, karɓa daga dukiyarsu sadaka, zakka kenan, ka karɓa, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Manzo Allah yana karɓa ko bai karɓa? Yana karɓan zakka. To ina magana qul ma as'alukum alaihi min ajrin, kaman ayar dai da aka biya jiya kenan. Manzo Allah in ya karɓi zakka wajen sahabban shi, wa kanshi yake amfani da ita ko yana wazza'a ta cikin sahabbai ne? Kuma yana wazza'a ta cikin mutane ne. Bal hasali wasu sun ce shi bai amfani da zakka. Wannan sadaka da ake badawa, manzo Allah an kace mai wannan sadaka ne, Allah ya haramta mai. Inna ma'ashar al-anbiya la na'kulu sadaqa. Manzo Allah bai ci, ba wannan magana nake son kawo ba. Manzo Allah yana cewa shi bai cin sadaka. Jinin manzon Allah, zurriyar shi. Shi sa wata rana tsakanin Al-Hasan ko Al-Husain an kawo sadaka na abin da ya kama da akwai dabino a ciki, sai ya ɗau ɗaya sai ya sa a baki. Manzo Allah da ya gani ya sauri ya zo ya sa hannu ya ciro. Ya ce manzo Allah ya ce a hadisi la tahillu sadaqatu li ali Muhammad, sadaka bata halatta ga iyalan Annabi Muhammad. Ka ciro kuɗi ka ba da sadaka, la, inna ma hiya awsakhun nas. Ita sadaka wannan da ake cirewa ce wannan sadaka, almajiri ya zo sadaka, mabukaci ya zo sadaka, datti ce da mutane ke fitarwa a dukiyarsu don ta tsarkake su.
To don haka manzon Allah, kada ka ji a wata aya an ce ya anshi sadaka ko zakka ka ce to ai ya ci karo da wancan. Ba cin karo ba ne. Wannan abin da ya ansa ba shi yake amfani da shi wa kanshi ba, a'a, yana miƙawa zuwa ga waɗanda suke ahalin abin ne. Wallahu ta'ala a'lam. Ina za mu tashi? Wa iza qila lahum usjudu lirrahman. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su, su mutan Makka, kafirai kenan waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake musu wa'azi, idan aka ce da su usjudu lirrahman, ku yi sujada ga mai rahama shine Allah subhanahu wa ta'ala, qalu, sai su ce wa man Rahman, menene kuma ar-rahman? Anasjudu lima ta'muruna, yanzu ma yi sujada ga abin da kake umartan mu da shi. A wata ƙira'a anasjudu lima ya'muruna, shin ma yi sujada bisa abin da yake umartan mu da shi mu yi sujada gare shi? Wa zadahum nufura, wannan magana da suke faɗi sai take ƙara musu nufuran, ma'ana nisanta ga barin imani, take ƙara musu nisancewa ga barin imani da Allah subhanahu wa ta'ala. An ce da su su yi sujada ga Allah. Lafazin as-sujud yakan zo da ma'ana al-khudu'u, kankan da kai, yakan zo kuma da ma'anan sujada ta mutum ya sa goshin shi a ƙasa yana mai ibada ga Allah, kamar yadda Allah yake cewa kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Kaga sujada ake nufi. Amma akwai sujada da ake faɗi a cikin Alkur'ani ana nufin al-khudu, shine mutum ya kankan da kai ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah yake cewa wa annajm ar-rahman allama al-qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan ash-shamsu wal-qamaru bihusban, sai ce me? Wan najm wash-shajaru, ya ce yasjudan. Da annajm da ash-shajar yasjudan, suna sujada ga Allah. Aka ce annajm shine dukkanin shuka allati la saqa laha, duk shuka wacce take yaɗo take a ƙasa, ba tashi take sama akan reshe ba, rassa ba. Amma ashajar ita ce bishiya wacce ke tashi sama. To dukkaninsu yasjudun, suna sujada ga Allah. Ka taɓa ganin sujada na bishiya tana sujada? Kenan ba sujada ake nufi na kai goshi ƙasa ba, ana nufin yakhda'una lillah, suna kaskantar da kansu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka sujada tana zuwa da waɗannan ma'anonin. Nan haka a nan da aka ce da su usjudu lirrahmani, ku yi sujada ga mai rahama, wace sujada ake nufi? Wasu suka ce ta farko ake nufi, wasu suka ce ta biyu ake nufi. Sai suka ce waman Rahman, ya kamata ne su ce mene? Wa manir Rahman, wane ne mai rahama? Sai suka ce waman Rahman, menene mai rahama? Kaga wannan tambayar tasu akwai wulakanci a cikin ta, yayi daidai da magana Fir'auna da yake cewa qala fir'aun wa ma rabbul alamin, menene kuma rabbul alamin? A madadin ya ce mene? Wa man rabbul alamina, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. To na haka da suka ce wajen idza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa man Rahman anasjudu lima ta'muruna, yanzu ma yi sujada ga abin da yake umartar mu ko kake umartar mu gare shi. Abin da yasa suke faɗin wannan shine su idan ka ce ma mutan Makka a lokacin na Ar-Rahman, su ba su san wani wanda ake ce ma Ar-Rahman ba an ba mutum ɗaya ba, shine Rahmanul Yamama, Musailamatul Kazzab, shine ake ce mai Ar-Rahman, shi ake ce ma Rahman, haka lokacin ake ce mai Rahmanul Yamama suke ce mai. Da haka su a fahimtar sai suka ce ta za a yi wancan sujada, wa zadahum nufura, wannan sai ya kara musu nisan cewa wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Idan za ku tuna lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, an turo su Suhail ibn Amr ko Amr bin Suhail, lokacin da ya zo da wasu 'yan Makka, lokacin da aka je sulhul Hudaybiyya, manzon Allah ya tura mutane, ya tafi da mutane wanda adadin su ya kai 1400 zuwa da 500, za su je su yi aikin hajji ko umara. Lokacin da suka je Zulhulaifa suka ɗau niyya suka tafi, lokacin da suka je inda Hudaybiya take, manzala sai suka yada zango, ya ce bai kamata mu shiga garin da ba namu ba haka, alhalin akwai gaba tsakaninmu da su, akwai faɗa tsakaninmu da su. Da haka ya kamata ne a aika musu da ɗan saƙo cewa su sani ba mun zo faɗa ba ne, mun zo ne mu sauke farali. Da haka aka ce waye ya dace a aika, aka zaɓi Umar Umar ya ce a'a. A ƙarshe dai aka zaɓi Uthman ibn Affan, tunda shi ɗan dangi ne, aka tura shi. Lokacin da ya je, suka amshe shi hannu bibbiyu, suka ce ya je ya dawafi, ya je ya sa'ayi, ya je ya yi duk abin da ya ce duk ba zai yi ba, saboda manzon Allah shi zai koya mai ya ake, shi bai ma iya ba. Amma abin da yake buƙata yanzu ya isa musu da sako da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya turo shi da shi. Da haka suka ba shi dama, ya daɗe, suka je suka tattauna. Bayan sun ji sako suka ce su ba su yarda manzon Allah ya shigo ba. Abin da za a yi yanzu shine sai dai ya haƙura sai shekara mai zuwa. Sannan kuma akwai wasu ƙa'idoji da aka rubuta, wanda a littafin da muke karantawa na tarihi wannan a cikin na biyu, wannan wasiƙa tana na a shekara ta 6 bayan hijira. Aka zo lokacin da aka zo, kafin su ƙaraso sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai a cikin su aka fara ƙananan maganganu haka, ana cewa an kashe Uthman, gashi har yanzu bai dawo ba. Magana ta kewaya ta kewaya ta je wajen manzon Allah. Manzon Allah ce a ganin ku an kashe shi? Suka ce tabbas da ya daɗe, ya kamata a ce ya dawo. Manzon Allah ce in ko an kashe shi za mu bi mai jinin shi, za mu rama mai, za mu yaƙe su, saboda a ka'ida ba a kashe ɗan saƙo. Manzon Allah ya je ƙarƙashin bishiya nan sananniya ya ce ku zo ku mun mubaya'a. Suka je suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mubaya'a ɗaya bayan ɗaya, in banda wasu tsiraru da Allah bai so su da rahama ba. Sun gama mubaya'a suna ƙarƙashin bishiya, sai ga mala'ika Allah ya turo shi. Allah ya saukowa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, laqad radiyallahu anil mu'minin. Wannan mu'minan da suka ma mubaya'a Allah ya yarda da su. Allahu radiya anhum, Allah ya yarda da su. Ba wai fa sun yarda da Allah ba, shi Allah ya ce ya yarda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya leƙa zuciyarsu, ya san duka ba munafunci, gaskiya ce tsantsatta. Fa anzala sakinata alaihim, Allah ya sauka musu da nutsuwa. Wa athabahum fathan qariba. Bayan an gama wannan abin da ya faru ya faru, sai ga Uthmanu ya dawo kuma. To yanzu kaga sun samu daraja, sun samu falala. A lokacin nan Uthman da Affan baya nan. Bayan an gama mubaya aka kakaf, manzala sai ya ɗauko hannun shi ɗaya ya shimfiɗa ɗaya, ana mai mubaya ana ɗaura hannu, sai ya ɗauko ɗayan ya ce wa hadhihi an Uthman, wannan kuma na ɗaura wa Usman ne. Malaman tarihi suka ce daga nan aka gane Usman yana da rai, dan ba zai yi mutum mubaya ba alhalin ba shi da rai. Aka gane da haka lokacin nan da aka zo aka ce to ga 'yan saƙo an zo da su, za a rubuta wasu sharuɗa, an yanke za a tsagaita wutar yaƙi tsakaninmu da ku shekara 10, tsakanin mutan Makka kafirai da manzon Allah. Yanzu a rubuta yarjejeniya ba yaƙi har tsawon shekara 10 ciki kenan. To lokacin da za a rubuta, wane ne sakataren manzon Allah? Ali bin Abi Talib ya ɗauko alƙalami ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Suka ce menene wannan ya rubuta? Ya ce bismillah ya rubuta. Suka ce wannan lafazin Rahman ɗin ya goge, ba san shi ba. Wa idza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa man Rahman. Suka ce ba san waye wannan ba, a goge. Manzo Allah ya ce ma Ali bin Abi Talib ya goge, kuma ya goge. Suka ce to yanzu me za a sa? Suka ce dai a sa bismillah da suka sani a da. Wace ce suka sani a da? Bismika Allahumma, da sunanka ya Allah. Su haka suka sani. To asali manzon Allah aka ce sanda aka fara saukan mai da wahayi haka ake rubutawa, shi ma in zai tura da wasiƙa haka yake rubutawa, bismika Allahumma. Ana na aka saukar da aya ta ce bismillahi majareha wa mursaha, sai dai na rubuta bismika Allahumma, ya koma yana rubuta bismillahi. Ana na aka ce qul ud'ullaha aw ud'ur rahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Manzo Allah sai kala ar-rahman, Bismillahir Rahman. Ana na aka saukar da innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah sai ya ɗauki bismillah a yanda take gaba ɗaya ya ci gaba da amfani da haka. Wasu suka kawo da haka suka ce ba su san wannan ba. To Allah ko ya sauka ya ce lafazin ar-rahman ba ana nufin wani abun bauta ne na daban ba, shi Allah dai shine ar-rahman din. Qul ud'ullaha aw ud'ur rahmana ayyamma tad'u falahul asma'ul husna, yana da sunaye waɗanda suke kyawawa. Da haka duk wanda aka kira shi da shi babu laifi. Nan da suka ce anas judu limata amuruna, alhamza da ke wajen hamzatul istifham ce. Abinda take nufi a wajen shine al-inkari, tana inkarin wannan magana da shi manzo ya faɗan musu a lokacin. Shi yasa malamai na luga suke cewa hamza ɗin da ke wajen hamzatul inkar ce wal istikbar, tana inkarin ba za su yi sujada ba da kuma girman kai, dan haka dai ba za su yi sujada ba kenan. Aya ta gaba Allah ya ce mu
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Ubangiji ya ce tabaraka, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko ka ce alkhairan Allah sun yawaita, domin lafazin tabaraka asalin shi daga albarakatu ne. Albarakatu shine albarka. Lokacin da ka ƙara ta, to kaga an samu ziyadatun fil mabna, ziyadatun fil mabna lidalala ala ziyadatun fil ma'ana. Duk inda aka samu ƙarin harafi a rubutu na larabci, to ma'ana ta ƙara faɗi. Shi yasa lokacin da ka ce ar-rahman sai ka ce kuma ar-rahim, to kaga ɗaya yafi yawa ai, kaga ar-rahman yafi faɗin ma'ana, ar-rahim an rage harafi ɗaya. To kenan a faɗin ma'ana rahamaniya ta Allah ta fi faɗi da yalwa sama da rahimiyya ta Allah. Shi yasa Allah yake cewa shi Allah rahama shi duk mutanen duniya, aljanu da mutane da mala'iku, rahamaniyar Allah ta kai musu gabaki ɗaya. Amma aka ce rahim, zaka ji Allah ya ce wa kana bil mu'minina, bai ce rahmanan ba sai ce rahima. Innahu bihim ra'ufun, bai ce Rahman ba sai ce rahim. Amma duk da haka an samu hadisi wanda Imam Tabarani ya fitar da shi, wanda a cike yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wata addu'a da yake yana cewa rahamanad dunya wal akhirati wa rahimahuma. Kaga wannan kuma sai nuna cewa hatta a lahira rahamaniyar Allah za ta yi aiki. Allah ka sada mu da ita. Da haka tabaraka an ƙara ta sai ƙara nuna cewa albarkatun Allah sun yawaita kenan. Allazi ja'ala fis sama'i burujan, wanda a cikin albarka Allah da ya so ga bayan shi ya sanya a cikin sammai burujan. Lafazin buruj shine alqusur, benaye, gine-gine, soraye. Duk wanda ya kalli sama a lokacin da ba ruwa yanzu ake yi ba zai hango taurari a sama ko? Wasu suka ce waɗannan nujum ɗin da kake hangowa su ne buruj da Allah yake cewa. Wasu suka ce wannan gine-gine da aka faɗi a matakin farko, suka ce Allah ya ce aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Buruj kaga alqusur kenan. Amma waɗanda suka fassara suka ce annujumu ake nufi, suka ce Allah ya ce was sama'i zatil buruj. Alburuj su ne waɗannan taurari da ake hangowa, wanda jiya mun ɗan ishara zuwa ga wani abu da ke kama da su, wanda malaman tarihi ko a ce malamai da suke lissafin waɗannan buruj ɗin da ake magana sun ce guda 12 ne. Guda 12 ne waɗanda suke sama ɗin nan. Daga ciki akwai waɗanda suke kawo sunansu, akwai alhaml, akwai athawr, akwai aljauza, akwai as-sartan, akwai al-asad, akwai as-sumbula, akwai al-mizan, akwai al-aqrab, akwai al-hut, akwai al-qaus, akwai al-judi, duk akwai su. Waɗannan taurari ne sanannu wanda matafiya a da da yanzu in dai a ƙauyuka ne zaka ga in za su yi tafiya, in sun kalli sama yadda taurari suke a tsaye, suna iya gane wancan shine wannan kaza, wancan shine kaza. In sun yi tafiya sun tsinci kansu a daji, da shi suke gane ga gabas can, don wancan tauraron kaza ne, can shine kudu saboda ga tauraro kaza nan. Duk wannan masana da da yanzu waɗanda suke yawo a waɗanda suke rayuwa a can duk sun san su. Amma iri na da ke yawo da ke rayuwa a nan, in ya kalli sama shi dai ya kalla kawai ya sauko da kai, wallahu alam. Ubangiji ya ce ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan. Ubangiji ya sanya kuma wani irin fitila mai haske a sama, ita ce rana. Wa qamaran, kuma ya sanya alqamar shine tauraro, muniran mai haske. Rana da wata Allah ya sanya su a sama suna aiki wa halittun shi da ke nan duniya. Rana ta ba mu zafi a lokacin da muke buƙatar zafi, dare in yayi taurari su fito, wata ya fito ya ba da sanyi, wanda idan mutum ya kwanta a cikin sanyin kuma in yayi yawa zai iya bashi rashin lafiya shi ma. Allah ya ce was sama'i wat tariq wa ma adraka mat tariq an najm ath-thaqib, shine an-najm ath-thaqib. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Ubangiji ya sanya kuma wata wanda yake mai haskakawa shi ma. Aya ta gaba Allah ya ce mai
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Ubangiji subhanahu wataala huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara kilfatan. Allah shine wanda ya sanya al-lail dare, wan nahar da kuma yini, khilfatan suka zamto suna sassaba wa juna. Ɗazu muna cikin yini ko, yanzu dare ya zo ya kori yini, ya zo shi kuma an jima zuwa gobe yini zai daɗa dawowa ya kori dare. Allah shi ya sanya dare da yini suna caccanzawa, wannan ya zo ya tafi sai wannan ya tafiyar da shi, shi kuma ya dawo, wannan in ya wuce wannan ya dawo. Shine ja'ala al-laila wan nahara khilfatan. Me yasa Allah ya yi haka? Yace yayi haka ne liman arada ay yadhakkara. Ubangiji yayi haka ne ga wanda yake bukatan ya dinga tuntuntuni.
Ya dinga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya dinga tunani game da Allah subhanahu wa ta'ala ko halittun da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Liman arada an yadhakkara aw arada shukura, ko kuma ga wanda yake bukatan ya dinga godiya ga ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mai a cikin dare da yini. Ya mai ni'ima a dare, ya mai ni'ima a lokacin yini. A lokacin yini ya fito ya nemi abinci, ya je inda zai je ya dawo cikin aminci. In dare ya yi kuma ya koma gida ya samu lokaci ya natsu, ya kwanta ya huta. Waja'alna naumakum subatan, waja'alna laila libasan, waja'alna nahara ma'asha. Duk Allah ya sanya wannan liman arada ay yadhakkara aw arada shukura. Imamu Ibn Jarir Tabari, Allah ya kara masa yadda, a cikin tafsirinsa Aljami yake cewa wata rana wani ya zo ya samu Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya ce: ya khalifata Rasulillah, na kasance nikan yi sallah in dare yayi, amma jiya ban yi ba saboda bacci ya ɗauke ni, ban samu damar yi ba. Sai ya ce: to me zai hana a yinin yau karama abin da ka saba yi da daddare? Baka ji abin da Allah yake cewa ba? Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara. Shi sa da yawa daga cikin malamai suke fassara wannan gabar cewa abin da ake magana a wannan aya shine wanda ya saba yin da'a ga Allah, ya saba yin wata ibada cikin dare, da dare yayi sai bacci ya ɗauke shi bai yi ba, ko kuma rashin lafiya ko wani uzuri ya sa bai yi ba, to idan yini ya zagayo tazakkara, sai ya tuno, sai ya yi wannan ambatan Allah a yini dan ya biya bashin abin da ya saba yi. Shine liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Aya ta gaba Allah ya ce me?
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ibadur Rahman. Wana ibadur Rahman, wawun da ke wajen nan mubtada ce. Ma'ana da aka ce wa ibadur Rahman mubtada ne, abin da yake biyo bayan shi ya zama shi sifa ne. Da haka ibadur Rahman, bayan Allah mai rahama, Allah ka sanya mu cikin su. Alladhina yamshuna alal ardi haunan, waɗanda suke tafiya a doron ƙasa haunan, ma'ana suna tafiya bi sakinatin wa waqar, suna tafiya da natsuwa, suna tafiya da dattaku, shine yamshuna alal ardi haunan. Wa idza khatabahumul jahilun, idan jahilai suka yi musu magana, suka yi musu jayayya ko suka musu magana ta wauta, qalu salama, sai su ce aminci ya tabbata gare ku. Salamun alaikum la nabtagil jahilina, mu ba ma tankawa jahilai in sun yi magana. To wannan qalu salaman zai iya yiwa sun faɗe shi da baki, zai iya yiwa kuma sun faɗe shi a zuci ne, ma'ana sun ce salaman, aminci ya tabbata gare ku. Zai iya yiwa kuma ba su tanka musu ba ne, shine ma'anar salama ɗin. Aya ta gaba Allah ya ce mene?
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Ubangiji ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Waɗannan bayan Allah ɗin da aka ce ibadur Rahman su ne allazina yabituna li rabbihim, su ne waɗanda suke hana idan su bacci li rabbihim, ga ubangijinsu, ma'ana game da ubangijinsu ba su bacci in dare yayi. Ba ta yabitu, ana magana wanda ya kwana yana bauta ga Allah kenan, wanda ya raya dare wajen bauta ga Allah, wajen da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yabituna li rabbihim sujjadan, lafazin sujjadan jam'i ne na sajid, wanda yayi sujjada. Da haka sukan bata daren su wajen bauta ga Allah, suna masu yin sujjada, wa qiyaman, kuma suna tsaye wajen da'a ga Allah, ma'ana suna yin sujjada kuma sun tsayu wajen sallah da daddare kenan. Wallazina yaquluna
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.
Na'am.
إن عذابها كان غراما.
Wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama wallazina yaquluna rabbana, su ne dai waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, isrif anna azaba jahannam, ka gusar, ka kawar mana, ka kawar da fuskokinmu, anna, gabarinmu, azaba jahannam, azabar wutar jahannama. Fuskokinmu ya Ubangiji ka kawudar da su, ka karkatar da su ga azabar wuta. Inna azabaha, lallai ita azabar wannan wuta ta jahannama, kana garaman, azaba ce wacce take mai lizimtan mutum, azaba ce wacce take dimun da'imun, tana nan, in mutum ya shige ta baya fita daga ciki, ba ta rabuwa da shi, shine kana lizaman, kana garaman kenan.
Innaha sa'at.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Ubangiji ce innaha sa'at, lallai ita wannan wuta ta yi muni, mustaqarran, ta zamto wuri ne da mutum zai je, ya'ani makanul istiqrar, mutum ya je cikinta a ce kwana 10 zai yi ko kwana 20, ma'ana ya yi zama na wucin gadi. Wuta ta yi muni ta zama wurin zama na wucin gadi. Wa muqama, ta yi muni a ce kuma ta zamto matabbata. Duk wanda mutum ya samu cikin biyun lallai bai yi dace ba. Wasu daga cikin malamai suka ce innaha sa'at mustaqarran, wuta ta yi muni ta zamto wuri wanda yake na wucin gadi ga mummunai musulmai waɗanda laifinsu ya sa aka ɗan tsoma su a wutar su a ɗan kakkaɓe musu zunubansu. Wuta ta yi muni gare su. Wa muqaman lil kuffar, kuma ta zamto muni ce ga kafirai, dan su in sun shiga tabbata za su yi a ciki ba fita. Aya ta gaba.
والذين إذا ما أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Wallazina idza anfaqu, su ne waɗanda idan za su yi ciyarwa, ciyarwa zuwa ga iyalansu, ciyarwa zuwa ga waɗanda ba iyalansu ba, za su ɗauko kuɗi su yi amfani da shi wajen ciyar da wasu. Shine idza anfaqu lam yusrifu, ba su ciyarwa ta ɓanna, ba su yin ciyarwa ta almubazzaranci, ba su ciyar da dukiyansu ba tunani, ba su yin ciyarwan ba lissafi. Abincin da za a ci na ₦500 ya isa mutum, ba su siyan na 5,000. Shine lam yusrifu wa lam yaqturu, kuma ba su yin koro. Abincin da mutum biyar za su ci, a kawo abincin mutum ɗaya a ce gashi ku yi maneji, kuma alhalin akwai, ba su yin haka. Mugunta kenan ko? Ba su yi. Wa kana baina zalika, sukan tsaya ne tsakanin wancan da wannan tsakani, shine baina zalika, tsakanin waɗannan qawaman matsaya. Za a samu matsaya wanda lam yaqturu wa lam yusrifu, ba su israfi ba kuma ba su yi koro ba, sai a tsaya tsaka-tsaki, a tsaya dalan dalan daidai wa daida. Bayanan waɗannan bayanan za su zo gaba insha Allah. Wa kana baina zalika qawama, sukan tsaya ne tsaka-tsakin waɗannan ababe guda biyu da aka ambata, ma'ana bainal israfi wal iktar kenan. Na'am, aya ta gaba.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Na'am.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, su ne waɗanda ba su haɗa Allah da wani wajen bauta, ba su yin shirka kenan wajen ibadarsu, suna bauta wa Allah ne shi kaɗai. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba su kashe rai da Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, sai in ta cancanci a kashe ta, shine ma'anar illa bil haqq, ta aikata abin da yake sanadi dalili da zai sa a kashe ta, kamar yadda bayanai za su zo gaba insha Allah. Wala yaznun, kuma ba su zina. Ma'ana ana ta faɗin sifofin ibadur rahmani kenan ko? Ubangiji ce wala yaznuna, kuma ba su zina. Wa may yaf'al zalika, duk wanda ya aikata zalika, waɗannan ababan da aka ambata, la yaqtulun, la yushrikuna billahi shay'an, ba su shirka da Allah, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba su kashe mutane sai in wanda ya cancanci a kashe shi, kuma su hukuma ne da ke kisa. Ko da mutum ya aikata abin da ya cancanci a kashe shi, hukuma, alkali, kotu ita ke da doka a hannunta, ba kai ke kallon cewa abin nan ba. In banda bayanin da zai zo nan gaba shine kamar wanda aka ce ya zagi manzan Allah, ko ya ci mutuncin manzan Allah, ko ya yi batanci ga manzan Allah, wannan baka jiran hukuma, baka jiran hukuma kwata-kwata. A lokacin kai ma hukuma ne, in dai ga ka gashi zarta mai da hukunci, ya yi laifi. Kuma duk abin da za a yi a yi, in ma kashe ka aka yi, wallahi ka yi nasara, ka yi ƙoƙari, jininka an zubar da shi kenan wajen kariya wa jinin manzan Allah. Amma bayan manzan Allah a duniya ba wani wanda za a taba da aka ce ka ɗau makami a kanka, ko mahaifinka ko mahaifiyarka ko kawunka ko innaka ko wace ce, ka jira hukuma ta yi aiki. Idan aka kai kotu suka yin aiki, wannan su da Allah ran tashin kiyama za a bi. Daga baya ka ɗau makami ka je ka ce za ka ɗau mataki, ba wanda ya saka, in dai a shari'ar musulunci ne. To ai ba su ɗaukan mataki, ba su ɗaukan oda, oda take ko doka ba su yi. Kai dai ba ka kai ba, Ba sun yi hukuncin su ba, kayi abin da Allah ya ce kayi, jira ranar tashin alkiyama, wannan shari'a za a maimaita ta. Alƙalin da ya yanke hukuncin ba daidai ba, da gangan yayi ko da gaske yayi aiki da hujjoji ne, duk wannan bayanin zai biyo baya. Shine wala yaznun wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin ababen nan da aka ambata a nan, yalqa athama, zai haɗu da hukuba, zai haɗu da sakamako wanda yake mummuna. Yudha'afu lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a ninka mai, za a rubanya mai azaba yawm al-qiyama, ranar tashin kiyama. A wata qira'a yudha'afu lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a ninninka masa. Kaga akwai abin da ake ce mai at-tad'if wajen jam'in abu. Yanzu idan a larabci na ce daraba, kaga ya duka kenan. Sai na ce darraba, kaga ya daka ba su ɗaya ba. Kasara ya karya, kassara ya ɓaɓɓalla da yawa kenan ko. Yudha'afu lahu al'azab, za a rubanya mai azaba. Yudha'afu lahu al'azab, za a rubanya mai azaba kenan da yawa. Yawmal qiyama, a ranar tashin alkiyama. Wa yakhludu fihi, kuma in ya shiga wannan azaba zai dawwama fihi a cikin wannan azabar, muhanan, yana abin wulakantawa a ciki. Wannan hal ne, yani hala kaunihi muhanan fiha, yana alhalin masu mai kasancewa cikin ta abin wulakantawa a cikin wuta. Allah ka tsare mu. Allah ya ce illa man taba. Kafin nan hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani laifi cikin laifuka yafi kowanne girma. Manzon Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, mutum ya sanya wa Allah abokin tarayya wajen bauta alhalin Allah shi ya halitta. Summa ayyun, sai wanne kuma ya manzan Allah? Hadisin Abdullahi dan Mas'ud kenan, yace an taqtula waladaka khashyata min ay yat'ama ma'aka, mutum yana da ɗa ya kashe shi dan kai ya ci abincin shi. Thumma ayyun, sai kuma wanne ya manzan Allah? Yace an tuzani bi halilati jarika, mutum ya zina da matan makocin shi. Manzan Allah ya ce waɗannan azinubai su ne kan gaba. Faqara qawluhu ta'ala, manzan Allah sai ya biya faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila salihan.
تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Na'am.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce illa man taba, sai fa wanda ya tuba. Dukkanin ayyukan nan da aka ambato anan na laifuka, duk wanda yake aikata su in ya tuba Allah zai karɓi tubar shi. Wa amana, kuma ya yi imani bayan ya tuba, wa amila amalan salihan, ko illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, kuma ya yi imani, wa amila amalan salihan, kuma ya aikata ayyuka nagari, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. To irin waɗannan munanan ayyukan da suka aikata ana ruɓanya su, ma'ana ana juya su. Laifi ne, zunubi ne, tunda ya tuba sai Allah ya ce to zunubin ba sharewa za a yi ba, a mai da shi ya zama lada kawai, ya ɗaura daga nan ya ci gaba. Ya shekara 60 yana saban Allah yana shirka, yau sai ya ji wa'azi sai ya tuba. To wannan shekaru 60 din yanzu idan aka ce yanzu ya ɗauko aikin lada, ƙila an rubuta mai zai rasu shekara 65, a shekaru 5 ta ya za a yi aikin ɗa'a ya risku waɗannan shekaru 60 na ɓanna? Sai Allah ya ce a'a, ayyukan saɓan da ya na shekara 60 a juya su sun zama lada, zunuban su zama lada, ya ɗaura kuma ya ci gaba da aikin lada a kai. Ya rahama ta Allah, gani ya samu garaɓasa kenan ko? Shine yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Ubangiji subhanahu wataala kana ya kasance tuntuni ghafuran mai gafara ne, sannan rahiman mai jin kai ne ga bayin shi waɗanda suka tuba ga barin ayyukan da suke aikatawa. Aya ta gaba. Wa man taba wa amila salihan, yanda lamarin yake kuwa, man taba, dukkanin wanda ya tuba daga zunuban da yake aikatawa irin waɗanda aka ambata a baya, wa amila salihan, kuma ya aikata ayyuka nagari, fa innahu yatubu ila Allah mataba. Ya sani wannan yana tuba ne zuwa ga Allah, tuba wacce ta amsa sunan tuba, ma'ana yana komawa zuwa ga Allah komawa irin wacce ake buƙata bawa yayi.
Lokacin da yake saban Allah ya ji wa'azi, to wajibi ne gare shi ya aje wannan abin da yake yi na saban Allah, ya makan shi faɗa dan ya samu gamdakatar na haɗuwa da Allah lafiya, su haɗu da Allah salin alin. Amma ina alkhairi ga mutum ya rayu a duniya ya shekara 50, 60, ya aikata ayyuka na sabo na zunubi, an mai wa'azi ya ji ya gane ya fahimta, amma kuma ya ce babu komai dai za a haɗu a lahira ɗin. Sai ya je ya haɗu da Allah, dan Allah wace amsa zai ba da? Kaga babu amsa da zai ba da. Don haka man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Ya tabbata hadisi manzon Allah yana cewa da Mu'azu dan Jabal, atbi'is sayyi'ati alhasana tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Atbi'is sayyi'a alhasana, duk aiki da mutum ya aikata mummuna, to in yana son ya samu dacewa, to in ya tuba ya dinga tunano ya taba kashe wani, to yanzu ya yi ƙoƙarin ya raya wani, wannan sai ya ɗau ya mai gurbin wancan laifin da ya yi. Za ku iya tunawa wa Hashiyu wanda ya kashe Sayyidina Hamza, amin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya musulunta abin sai ya mai tsauri. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa da shi, to zan roƙe ka wani abu guda ɗaya, in zaka iya da Allah kada ka bari mu dinga haɗa fuska da kai, saboda kana da wani tsohon laifi a wajena wanda zuciyata ta kasa haƙura da shi, ka kashe min amina, gashi yau ka zo ka musulunta kuma. To don haka ka musulunta, Allah ya karɓi musuluncinka, amma an ka gana tau ka ɗan dinga kaka bari mu haɗu, saboda in na ganka zan tuno da abin da ka aikata, gashi kuma ka musulunta. Sai ya je wani abin sai yake damun shi. Ana nan ana nan manzon Allah ya bar duniya, ana nan ana nan zamanin Sayyidina Bakar ko zamanin Umar da aka je lokacin da matsalar Musailamatul Kazzab ta zo, an ce shi ya kashe Musailamatul Kazzab. Lokacin da ya kashe shi ya faɗi ya sujada ga Allah ya godiya, ya ce Allah na taɓa yin wani babban laifi wa annabinka, ina ma a ce annabi na da rai yau ya ga wani aiki babba kuma da nai, wanda yake hawa kujerar shi yau na gama da shi. Allah ka karɓi tuba na, wannan aikin da nai na alkhairi ya shafe wancan laifin da nai ya Allah. Shine atbi sayyi'a alhasana tamhuha. Al-Fakhrur Razi a cikin tafsirin shi Mafatihul Ghaib yake cewa duk wanda ya kalli ayoyin nan da muka biyo, karatu ne cunkushe a wajen, amma na ce Alaramma ya ta biyawa saboda daga baya ma biyo su, abin da lokaci ya ba da dama sai a haƙura da shi. Ya ce Allah ya ambaci mummunai. Farko in ka lura Allah ya ce wa ibadur Rahman, bayan Allah ar-Rahman. Kaga wannan malaman luga suna ce mai al-idafatu litashrif, wannan jinginawa da aka yi ta girmamawa ce, a nuna ka kai a ce wannan Allah ya ce bawan shi ne, Allah da kanshi ya ce wannan bawana ne. To kaga wannan yana da matsayi na daban akan sauran bayi. Da haka Allah ya ce wa ibadur Rahman, bayan Allah mai rahama, irin Allah yanda yake cewa Rasulullah, naqatullah, baitullah da ire-iren wannan, wa annahu lamma qama Abdullah innahu min ibadina. Wannan duk ana kiran shi al-idafatu tashrifiyya, jinginawa ta Allah ya ce wannan nawa ne, wannan ai nawa ne. To kaga wannan abin ya samu matsayi. Idan haka Allah a nan ya ce ibadur Rahman. Da haka sifofin da za a ambata, Fakhrur Razi ya ce guda tara ne, amma in ka bi su da kyau za ka ga ba guda tara ba ne, sun haura tara. Zan biyo guda taran da ya ce, inda suka buɗu in ka bi da kyau suka zama sun haura guda tara sun kai 10, zan yi bayanin su insha Allah in lokaci ya bayu. Abu na farko da Allah ya faɗi da ya ce wa ibadur Rahman, bayan Allah ar-Rahman mummunai kenan, ya ce allazina yamshuna alal ardi haunan, su ne waɗanda suke tafiya suna masu tawalu'u in suna tafiya. Farko mu fahimci wannan almashi haunan, mutum yana tafiya da tawalu'u ya yake nufi? Ya dinga tafiya kamar hawainiya? Ba haka ake nufi ba. Me hawainiya? Mahauniya ake cewa ko hawainiya? Ok, wahainiya. To ita wata halitta wacce in aka ajiye ta nan ita kama da wannan, in ka dawo da ita kusa da ni ita kama da ni, ai ba kaman mu ɗaya ba ne, ya fi ni shan madara ko? Kun gane ta halitta ai ko? Sai ka mutum yana tafiya wai a hankali, an ce me ya faru da wannan, a ce ai bawan Allah kenan, a Ustaz ne ai, kaza yana tafiya a hankali kaman bai da lafiya. Wannan ba shine tafiya haunan ba. Manzo Allah ya kasance in yana tafiya kai ka san namiji na tafiya, haka manzo Allah yake tafiya. An ko ana magana su Umar, abin ba a magana. Aisha matan manzon Allah wata rana ta ga wasu suna tafiya a hankali, ta ce waɗannan me ya same su, ba su da lafiya? Aka ce a ai waɗancan ustazai kenan misali, mutanen kirki bayan Allah ibadu. Ta ce ok, dai takawa ce ta sa suke haka, aka ce tsoron Allah kenan. Ta ce to, ta ce Umar ya kasance ya fi su tsoron Allah. Umar ya kasance in yayi duka sai fata ta ɗaga, amma ba haka yake tafiya ba, kuma ya fi su tsoron Allah wallahi.
Da haka ana tafiya, mutum ya tafiya tafiya wanda ya hango ke ga namiji na yana tafiya. Amma me ake buƙata a tafiyan nan? Kaskantar da kai, mutum kada ya ɗauki kanshi wani. A'a, kai bawa ne na Allah, na ka ɗauki kanka ba wani matsayi za ka ba kanka ba. Allah ya yi hani ga waɗanda suke tafiya suna tunƙaho da bunƙasa a bayan ƙasa. Allah ya ce wala tamshi fil ardi marahan, kada ka dinga tafiya kana tangarere ne, kai ne wani, kai ne wa. Allah ya ce innaka lan takhriqa al arda, an kana tafiya baka isa ka dinga huda ƙasa ba. An kana tafiya a ce kai kun ga ƙasa ta huje, wani ne ya wuce malam, wane kenan in yana tafiya ai ba wasa, saboda shi shine ba wanda yake tafiya wai ƙasa tana hukujewa in yana da, ko akwai? Babu. Walan tablugal jibala tula, an kana jin girman kai ne kuma baka kai duwatsun da Allah ya halitta tsawo ba. Haka Luqmanul Hakim lokacin da yake ma yaron shi wasici ya ce wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Can a gaba an kai inda yake cewa wala tusair khaddaka linnas, kada ka dinga daga kafadarka ga mutane kana nuna kai wane ne, kai wane ne. Ya ce wala tamshi fil ardi maraha, kada ka dinga tafiya a bayan ƙasa kuma kana jiji da nuna isa kai ne wani. Inna Allah la yuhibbu kullu mukhtalin fakhur, Allah baya son wanda yake jin shi wane ne, kai ba kowa ba ne. Fakhur mai yawan alfahari. Tawada lillahi, manzo Allah yana cewa man tawada lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kanshi yana shi ba kowa ba ne, to Allah kuma sai ya ce to kai ne kuma ni a wajena. An kuma Allah ya ce kai ne a wurin shi, to kowa ma ya ce ba kai ba ne. Na ɗaya kenan, sifa ta ɗaya kenan, mu zama masu tawadu. Sai na biyu, Ubangiji subhanahu wataala ya ce yamshuna alal ardi haunan. Sifar su ta biyu, idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Duk inda aka samu wani ya mai wauta, ya mai magana ta an ka isa yi kaza dan kaza kazan ka, ai kaza kazan ka waye, qalu salaman, sai su ce a'a, bilisanil hal aw bilisanil maqal, ya magana da baki koko alamun shi su nuna cewa ni ba ma faɗa, ya haƙuri kawai. Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya je yana magana da mahaifin shi, me ya faru? Qala salamun alaika, qalu salama, ya ce salamun alaika sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Wannan gabar da aka ce idza khatabahumul jahiluna qalu salama, wasu daga cikin malamai suka ce wannan gabar an shafe hukuncinta. Me hujjar? Suka ce ayatu sayf ta shafe hukuncinta. Amma sai dai da yawa daga cikin malamai suka ce a'a, tana nan a babanta, aya ce muhkama. Aya muhkama shine wadda hukuncin ta manzon Allah ya bar duniya, hukuncin yana nan har yau har tashin kiyama. Siffar su ta uku da aka ce ita ce siffar da Allah yake cewa wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Allah ya ambace su cikin Qur'ani wurare daban-daban, ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfirun tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Can ƙarshe ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layl wa nisfihi wa sulusihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Da ka tsayuwar dare sifa ce ta bayan Allah mummunai. Kana so ka shiga cikin bayan Allah mummunai, yi ƙoƙari ka shiga cikin su. Sa'idu bin Musayyib ko kuma Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, an tambaye shi dangane da wanda ya haddace Qur'ani amma an dare kullum bacci yake yi, sai ce wannan ban tunanin komai, sai in ka gan shi ka ce ga wanda yake fulo da Qur'ani, ga wanda yake matashi da Qur'ani. Ya kamata wanda ya haddace Qur'ani ko yake da wani kaso cikin Qur'ani aƙalla ya dan samu ko da raka'a biyu yana yi, aƙalla ko raka'a biyu yayi kafin yayi bacci. A'a, ya saita wa kanshi in dare yayi ya dan dinga tashi ya raka'a biyu aƙalla sai ya koma bacci, ko da ba kullum ba. Abinda ba za a so ba shine ka ware wata rana ka ayyana ta duk ranar zan ta, a'a, wannan ba a bukatan shi. Amma ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah yake so shine wanda za a lazumce shi, a dimance yin shi ko da ba shi da yawa. Yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama wallazina yaquluna rabbana isrif anna azaba jahannam. Su ne waɗanda suke ɗaga hannu suna addu'a lokacin da suke sallar dare ko lokacin da suke sauran ibadunsu, suna cewa ya Ubangiji ka kawar da fuskokinmu ga barin wutar jahannama, innaha sa'at mustaqarran wa muqama, zuwa ƙarshe. Wasu suka ce wannan abin da aka faɗi kamar yadda muka yi bayani da wasu kuma suka ce hikaya ce, domin wuta in an shige ta ba a fita, shi yasa suka ce to mustaqarran wuri ce wacce take ta wucin gadi Ga musulman da suka shiga dan a dan kankare musu zunubai, wa muqaman, matabbata ce ga waɗanda kuma suka saba wa Allah subhanahu wataala, kafirai kenan, waɗanda su in sun shiga ba fita. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtiru, sifa ta biyar kenan. Idza anfaqu lam yusrifu, in za su ciyar ba su yin israfi. Allah ya ji kan Malam Bello Al-Adamawi, in ban manta ba a tafsirin shi yayi magana mai kama da cewa yana daga cikin israfi da ɗan adam yake yi, mutum guda ɗaya a ce yana da sutura ta sawa guda 500 ko abin da ya kama da haka. Akwai ko babu? An ce akwai. Kuma insha Allah duk wata wani he kaga an kawo mai ɗinki kala 30. To da aka ce lam yusrifu wa lam yaqturu, idan mutum mai kuɗi ne sosai sai ya sa ma kanshi cewa shi in ya sa sutura so ɗaya ba zai ƙara maimaita ta ba, wannan yayi laifi ko bai ba? In ka ce yayi laifi, zan tambaye ka yanzu me laifin? Eh, shi me laifin shi yanzu? An ya cire wannan suturar da ya sa so ɗaya, wani zai ba ya ci gaba da sawa. Yayi ko bai ba? Ok, yayi ko? Yayi. To sun ce yayi. Eh, sun ce yayi. Eh, lam yaku lam, ok, sosai ma, tunda akwai kuɗi. Amma ba inda kuɗin za su yi aiki sai wajen sutura kawai. Ok, tunda akwai su da yawa. Yanzu misali waɗanda suke irin wannan a nan, don Allah wurare nawa ne muke da matsalan kuɗi? Ga asibiti can Sanjarat, da Allah su zo su gina mana irin shi a al'ummar musulmi. Duk wata coci da ta amsa sunan coci, in Allah da kaga a gefenta a raba da jiki da ita akwai makaranta. Kuma masallatai nawa za ku iya ambato mana waɗanda a raba a su akwai makaranta? Ni biyu kawai na sani ko uku. Masallacin Malam Ahmad Algarkawi akwai makaranta ko? Masallacin Dan Fodiyo akwai makaranta. Masallacin Malam Tukur Almanar akwai makaranta. Sultan Bello akwai makaranta raba a jikin shi? To Sheikh Jafar ma akwai. To ya kamata a yi mu zama mu ne a gaba. Kuma ya kamata ba mu ne za mu koyi da su ba fa, su ne ya kamata su yi koyi da mu. To ba mu da masu kuɗi ne? Masu kuɗin mu an ce sun fi nasu yawa. Mu masu kuɗin mu sun fi nasu yawa. To kila su sun fi mu zuciya ne, kila abin haka yake. Haka masu kuɗi ƙalubale gare ku. Mu dama ba mu da kuɗi. Ko ku? Da haka akwai ƙalubale, Allah ya ba ku ikon gyara. Ok, haɗin kai suka fi mu. Dama wannan yana daga cikin babban matsalar mu. Haɗin kai dama kuma in ba haɗa kan nan ba ko ɗauki ɗaya ɗaya ko ba mu ga komai ba. Ba mu ga komai ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce lam yusrifu wa lam yaqturu. Allah ya ce a wata aya wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Allah ya ce kuma wala tabsutha kullal basti. Hannunka kada ka zama kankan kamo, kai baka badawa. Duk inda aka tabo ka kai, ya ake ce ma hannun ma? Eh? Mai hannun yan dambe. Shi bai baya badawa kawai. Hannun shi a dunkule yake, kakka zama haka. Wala tabsutuha kullal basti. Ka kuma ga buɗe hannun duk abin da aka ce kawo ka miƙa gaba ɗaya. An kai haka kuma wata ran za a ce kawo ka ce wallahi duk na baku gaba ɗaya. An kai haka a zamaninmu da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an hana. Amma ina magana sayyidina Abubakar da manzon Allah ya ce a kawo fi sabilillahi za mu tafi yaki, sayyidina Abubakar ya kawo duka. Kaga ya ba da duka. Yanzu me ya saura? Ya ce ma za abqaita li ahli, me ka baro ma iyalinka a gida? Sayyidina Abubakar ya ce abqaitu lahumullah wa rasulahu, na baro musu Allah da manzon Allah. Ma dama Allah na nan, manzon Allah na nan, mu ba ma jin tsoron yunwa, abinci zai zo. Allah ya ce Allahu akbar. Ya ce to a raba gida biyu, kamar da rabi, mun an shi rabi, amma ladanka lada ne na duka, sannan matsayinka kowa ya ji dai, in ma wani bai san sayyidina Abubakar ba yanzu ya san shi. Wani malami Dr. Aidul Qarni ya ce na tahadda alam, muna kalubalanta duk mutanen duniya wanda ya isa ya jarraba abin da sayyidina Abubakar ya yi. Ya ce an za a yi wani aikin Allah, ya ce ga dukiyata duka na baku, a je a yi aikin Allah. A ran da ka rasu dukiyarka ta zama ba taka ba, ta zama ta magada. Dama wani ya rasa yadda zai ya siya keke, wani ya rasa yadda zai ya siya mashin, wani mota ce bai siya ba. A ranar ana raba nashi aka bashi, zai ta facaccala kuɗin. Dama ba shi bai san ma ya aka yi aka tara su ba, zai ta zai ta jaba jaba da su. Wani in miliyan 100 aka bashi a rana Wallahi wani kan shekara ɗaya ya ƙarar da ita, saboda bai san yadda aka yi aka tara ba. Za ka yi aikin Allah, bawan Allah, da kuɗi kafin ka bar duniya. In za ka yi aikin Allah, tunda zamani ya gurɓace, na Allah sun yi ƙaranci, ka je ka yi da kanka, tunda yanzu ba aminci. Ka samu wani liman ka ce ga wannan miliyan 1 ce, a je a raba bayan Allah. Tab ɗija. Akwai bayan Allah da suka wuce liman? Kana zuwa zai ce ma to dama a zamanin manzan Allah wani ya zo an ce ya je ya ciyar da miskinai, ya ce manzan Allah ba wanda ya kai ni maskana. Manzan Allah ya ce to ciyar da kanka. Da haka he ka je kai da kanka. An ko ka samu wanda ka aminta da shi, ka ce to ga wannan, ina so a duba mutane masu sifa iri kaza, iri kaza, iri kaza, a ba su. Allah ya sa mu dace. Lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Mutum ya tsaya abin nan a can abin da ya shafi almubazzaranci an hana. Allah ya ce wala tubazzir tabdhira innal mubazzirina, ya ce kanu ikhwana shayatin. Masu almubazzaranci yan uwan shaidan ne. A gida in za a dafa abinci a dafa shi daidai. Turawa har tsari gare su. An kaje gidansu kai bako ne, baka ce musu zaka zo, kana da kwano? Ba za su baka komai ba, za su ce baka faɗi ba. Su suna abinci ne sun san cikin su daidai da daidai suke yi, ba su yi ya zube, za su yi daidai, kowa an san cikin shi kawai. Amma yanzu in ka je malam abin ba zai kwatanta ba. Wani gidan in mace ta dafa abinci, mai gidan inda yana leƙawa kicin ya ga yadda ake dafawa, wallahi wata he an sake ta. Ke ma kin san yadda ake siyan abinci yanzu? Lokan masara 250 ya ma kai haka ko bai kai ba? Ya wuce 250 nan lokan masara fa, ba shinkafa ba. Wallahu almusta'an. Allah ka ba wala walam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake kira al-israf, ya ce duk abin da mutum ya kashe inda ya cikin saban Allah ne, shi ake ce ma israf. Ko naira 5 ka ba da, za a yi fati, za a yi rawa, za a sha ko wiwi, za a yi zina, za a yi kaza, ka ce an ce ba gulob, ga kuɗi ku je ku siyo gulob. Gulob ne ai ko? Gulob ne ko? To shikenan, da shi za a raba zunubi. Ya yi taimako wajen saba wa Allah. A nan ya dace mu tsaya. Abin da muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Abin da muka biya Allah ya sa mai albarka. A cikin karatu na gaba insha Allah ma ji hukunce hukuncen kisa, suwaye waɗanda shari'a ta ce in an kashe su ba komai, suwaye waɗanda kuma laifi ne a kashe su da irinsu. Allah ya sa mu dace. An rubuta tambaya ne? Masha Allah, in akwai mai tambaya ɗaya tal. Wa alaikum salam.
Cikin aikin laifin nan da kai bayani, idan mutum yana aikata wasu laifuffuka da ka lissafo guda uku,
Na'am. Eh.
idan ya tuba shi kenan.
In dai ya tuba, ai bayanin ban zo gare shi ba ne. In da rai da lafiya, bayanin yana gaba kenan. Shi yasa kai tambayar. Shine illa man taba.
To ma'ana idan ya shiga haƙƙin wani fa, kuma Allah sai ya shafe da haƙƙin wani.
Ya yi tambaya ya ce, to an yi magana cewa wanda yake waɗannan laifuka da aka ambato a nan, an ce in ya tuba Allah ya karɓi tuba shi. Ya ce to in ya shiga haƙƙin wani fa, haƙƙin wani ya kasu gida biyu ko uku. Akwai abin da ya shafi dukiya, akwai abin da ya shafi al'ir, mutunci, wanda shine nan ne in mun zo dama za mu bayani. Zan yi ishara dai kawai a takaicen wuce, saboda wannan babi ne wanda yake jagwalgwalan shi yayi yawa. Ina yawan kawo misali, kila wasu za su iya tunawa. Muna nan ana ta yin na'ura, turawa su wannan na'ura, 'yan China su wannan. An Allah ya kai mu lokacin da na'ura za ta fito daga China, ita wannan na'urar me aikin ta? A zo a samu mutum haka a ce abin da muke so yanzu, kin ga wannan mutumin, ku gwada abin da muke so kawai in an ɗoɗana ta a jikin shi haka, irin wannan abin na banki da an mutum zai shiga ki dan shashafa jikin shi haka, a ce idan aka ɗauɗana ta a jikin shi haka, an ya taɓa yin zina, ta ce so ɗaya, ta ce ɗin ɗin, ma'ana ya taɓa yin zina so ɗaya. An ya taɓa yin zina a rayuwar shi so biyu, ana kara ta ce ɗin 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 ɗin, wannan ya taɓa yin zina so biyu. Kana gani duk da aka yi na'urar na aka siyo ta aka zo da ita, ya za a yi? Mutane guduwa za su dinga yi. An ce a zo a gwada. Wani in aka zo kusa da shi tun daga nesa za ta fara wi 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 wi. Wannan ba lissafi. Nan gaba abin ya zo, amma muna tsoron Allah ya ba mu mafita. In aka zo ga zamanin da za a ce yanzu wata annoba ko cuta, Allah ya tsare mu, ta zo, ana buƙata yanzu duk mutum ana so ya tantance 'ya'yan shi.
Ka ibi 'ya'yanka ka je asibiti, a ibi jininka, a ibi nasu duka, a tabbatar ma 'ya'yanka ne. Me kuke tsammani mutane za su gani? Za su sha mamaki mutane. Sai an raba ma 'ya'yanka biyu, a ce rabin naka ne, rabin ba naka ba ne. Da gwalgwalo ya yi yawa abin. To da haka in ya shafi haƙƙin wani, wannan za ka mai mai. Idan ya rasu ka nemi ahalin shi, ka nemi ahalin shi, ka neme shi baka samu inda aka yi bayani ba, kai sadaka da abin, Allah zai kai ladan gare shi. A'a, abin yanzu ba za ka iya biya ba, kamar yadda aka lokaci dai yayi, ka bi ni bashi a karatu na gaba. Taka babba ce ko karama? Karama ce.
Mutum ne ya haɗa sallah, sai ya samu majalisi kuma ana karatu, sai ya zauna a majalisin.
Eh. Eh. Na'am. Na'am.
Ya matsayin sallan isha wanda ya a can ɗin ya haɗa sallah?
Akwai ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake zuwa ya yi sallah tare da manzan Allah, manzan Allah ya musu limanci, shine limamin unguwarsu. Ana sallamewa, subhanallah subhanallah, ko yana yin tasbihi dan minti ɗaya sai dan silale kawai sai ya feci da sauri, shine limamin su. Yana zuwa kuma ya ce musu sau, kuma ya musu sallah, shine liman. Muƙaddara isha yayi kuma ya je musu isha can, kuma manzan Allah ya ji labari kuma bai hana shi ba. Idan ya halatta, idan na haɗa sallah a wani waje ko na yi sallah a wani waje, sai na zo yanzu dalili ya kawo ni nan, ina son ganin wani ne amma suna karatu, sai na shigo na zauna, ko ma ban shigo ba sai suka tada sallah, an na zo na yi riba biyu kenan. To amma wacce ce za a ɗaura ma a matsayin ita ce ainihin isha cikin biyun? An tambayi wani tabi'i, ya taɓa tambayan sahabi, ba zan iya tuno ainihin inda karatun na gan shi ba, amma ina tunanin na fi tunanin a cikin sharhin Sahihul Bukhari, Fathul Bari kenan, na fi tunanin cikin nan a ɗaya daga cikin hadisai da Alhafiz ya sharhi yake cewa, sai shi sahabin yake cewa, au kai ne ma za ka zaɓa cikin sallolin ko Allah ne zai zaɓa ma? Ai Allah ne zai ma gata, tunda dai haka iya baka ji nauyinta ba, baka ji wahalarta ba, baka ji kasala ba, haka yi guda biyun, to Allah zai duba wace tafi kyau sai a ɗaura ma ita akan wannan ɗaya, sai a sa ma ita wajen nafila. Da haka ya halatta. Allahu alam. Mi salati ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bukatun na alkhairi Allah ka biya mana, marasa lafiya mu'ammal Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke da juna biyu a kusa ko a nesa Allah ka ba su lafiya, Allah ka sauke su lafiya. Wannan ababe da muke ta fuskanta na jarabawoyi, na harbe-harbe, sace-sace, ɗauke-ɗauken mutane, muna roƙon Allah ka kawo mana ƙarshen shi. Waɗanda ke hannun waɗancan mutane Allah ka kwato su, ka kutar su, da wanda bai taɓa shiga hannunsu ba Allah ka tsare, wanda bai taɓa shiga hannunsu ba Allah ka tsare, wanda bai taɓa shiga hannunsu ba Allah ka tsare, waɗanda suke hannunsu Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita. Su ma ɗin masu shiriwa cikin su Allah ka shirya su, waɗanda ba masu shiriwa ba Allah bayinka ne, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Wannan kasuwanni da muke gudanar da harkokin kasuwanci da waɗanda suke aikin banki ko aikin hukuma a cikin muna addu'a duk inda suke, ya Allah, wannan taruwa da muke yi taruwa ce wacce take ba mu da irin ta ta wuce wannan a duniyance, taruwa wacce za a taru irin yadda annabinka ya faɗi, majtama qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fi ma bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa haffathumul mala'ika wa ghashiyatuhumur rahma wa zakarahumullahu fi man indahu. Ba mu da taron da ya kai irin wannan, dan mun zauna ne mun ambaci Allah, mun biya ayoyin Allah, mun fahimtar da junanmu, mun yi mudarasa ta Alkur'ani. Ya Allah, wannan aiki da muka yi Allah ka sa yadda ka a ciki, inda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kurakurai muna roƙo Allah ka yafe mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.